أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. To alhamdulillah, karatunmu na jiya na adadin Ashabul Kahfi, يقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. Kamar yadda ka ji su a jiya ɗin nan, waɗansu suna cewa salasatun rabi'un kalbuhum, mutum uku ne da karansu, ɗayan kuma yana cewa su su biyar ne. Wa sadisun kalbuhum rajman bil ghaib. Dama tun a wannan lokacin wannan kaga da cewa wannan yana cikin gaibu ne, jifa ne cikin natan nan baya ciki. Wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Sab'atun, tunda nan yanzu ya riga ya zo wannan kirge, yawanci malamai suna cewa shi larabci daga bakwai yake karasawa. Duk inda aka shirya abu guda aka ƙirga Allah ya kawo sun bakwai, sai ga in an zo tsakani sai ya zama na takwas, sai ga sa wa saminuhum kalbuhum. Amma in ka je cikin karatunmu na cikin suratul Zumar, cikin Zumar yake cewa, wanda yake bugan na da yake cewa wa shaka tarku ne da baje wajen nabiyyin wasu ja'a wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futiyat abwabuha. A ganin futiyat abwabuha kace saboda wutar guda bakwai ne. Amma da yake wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Haka kuma can in kaje at-ta'ibuna raki'una sajidan aibuna bil ma'ruf, suma in ka zo wannan hauna za ka ga bakwai ta takwas sai aka mai shi sai wai zo ya shiga wannan hauna da muka. Haka kuma in ka je can na cikin suratul Tahrimi na ayi ƙirga na wa fara din Muslimatin mu'minatin tayyibatin abiyat sai batin wa abkaran, shi ma sai ya cika haka.
مسلمات.
To sai zamo na takwas din da yanzu dai wannan shine ya tabbata. Qul rabbi a'lamu bi iddati ma ya'lamu illa qalil. Ubangiji ya ce ka ce musu ba wanda ya san adadin su sai Allah. Har Ibn Abbas ya tashi yana cikin wayannan ƙanana ɗin, sai kaɗan da wanda Allah ya sanar. Saboda duk iliminka, duk abin da kake da shi ilimi, Allah shine mai ilimi, Allah shine masani. Duk ƙarshe abin da zaka tunda kafin nan gaba ma zai zo a nan gaba, za ka je ko ina cewa yake a ƙarshe dai za a ce ilimin da duk za a mayar wa Allah ne. Abin da ya sa muka sake dawowa da karatun mu na jiya din, saboda jiya mun samu cikin ɗan wajen ƙarshen Shine abokantaka, sabo da mutanen kirki. Haka dai yanzu ga ka daidai, saboda sabontakarsa, abokantakarsa da wayannan bayin Allah, shi ma ya zama halinsa ya zama halayen wani. Saboda haka irin wannan zamani da muke ciki, dole iyaye su tsaya da gaske wajen sanin yaransu, suwaye abokansu, suwaye abokan hulɗarsu. Kai fa bawan Allah, duk abin da Allah ya kawo maka ka haifa ɗin nan ba, ka sani cewa amana ne daga Allah ya kawo maka. Kai ka gyara ne ka baro mutane, ka sa shi karantar da shi addini, ka koya masa tarbiyya, ba yanda za a yi ɗa ya fi ubansa. Guda ga iyayen yara a tsaya da gaske wajen duba tarbiyya. Kar ka ji wani nauyi, saboda duk abin da ka yi masa lokacin da yake matashin nan, to shi ne ka taimake saboda ƙarshen rayuwar shi, in ya yi halaye mai kyau zai riƙe ka. Ka ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in za ka yi aure ma ka nema wa ƴaƴanka mahaifiya mai kyau, ba ta ka samu mai haƙuri, mai halaye na halayen mutanen kirki, wanda ba za a takura, wanda za su zama suna da addini a cikin halayen saboda ka samu sauƙin zama in an aiki 'ya'ya su ma aiki 'ya'ya masu albarka. Mahaifiyar Shek tana gaya mana cikin tarihi, ta ce ka san shi mahaifinsa kafa makarantu yake, duk yadda bai za a kafa makaranta, duk da ya zama gangaren, ya zama mahaddacin Alƙur'ani ne, amma ta ce duk ran da baban shehi ya fito ya ga shehi da wani a wannan garin, ta ce rannan ba su kwana a garin ba, sai ya ce za a ɓata masa ɗansa, za su bar waje su ci gaba su tafi wani gari. Duk ran da tabbata ce babanku in kakanku ya gan shi da wani a gari, ta ce to mun bar, an bar gari kenan, saboda ka za a ɓata masa ɗansa. To ka ji irin tafiya yau ga irin alherin da muka samu na shehi misali a irin wayannan. Kuma dole ka kula, Allah ne ya baka yanzu me kai irin wannan alheri. An haife shi shi kadai, ya yi zuriya wajen 80, yanzu zuriyarsa sun kai wajen 600, aksariyar su duk mata Alƙur'ani, saboda tsayawa da iyayensa suka tun yana ƙarami akan harkar addini aka rayar da shi. Saboda haka iyaye babu nauyi, dole ne, amana ne a gare ka, dole ka tsaya ka san yaranka da wasu ke hulɗa. Haka mu ma abokan zamani, duk abokin da ba zai kai ka zuwa ga Allah ba, to yi sauri ka san yadda za ka yi dabara ka fita daga harkar shi. Dole a ƙara kula. Sannan kuma har yanzu irin wannan zamani da aka zama, mutane ba sa son yin hidima wa iyayensu. Yasa iyayensu ma Allah na tuba aksariya ba su yi ba, shi yasa yanzu ake shan wahala. Sai ka je ka samu duk kuɗin ka na albashi, suka kinka wallahi zan kai yara na makaranta, duka abun da ya kare akan yara. To ka kai ma baka son naka yaran samu albarka ne. Saboda dan Allah yara ko matasa, kar ka ce babanka yana da shi, ka nemi albarka, ka yi masa hidima. Kar ka zauna kana ce yana ta maka, yana ta maka, ba za a yi maka ba in baka yi ba, shikenan an lalace kenan. Kuma ka yi ladabi na addinin musulunci, yadda addini yake faɗan nan, in ka zo yi musu magana, wa qul rabbi lahum kama rabbayani saghira, uffil lakum wa la taqul lahum uffin, uffil lahum wa la taqul lahum uffin, ko qul lahum qawlan kariman wa la taqul lahum uffin.
واخفض لهما جناح
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kuma ko magana za ka yi, ka san irin magana da kake iyayenka ne. Kar ka ce wai zamani zamani, kana yi wa kanka ne. In kai baka yi ba, ƙarshen ta Allah ya sauke, zai ka yi fitar da shi ko malin ka zai yi. Allah ya kiyaye mu. Gaskiya ne. A cikin irin tarihin shehi take gaya mana, wannan shi da kansa ne ma yake faɗa. Babansa yana da doki, saboda shi tun da tashi irin abokan nan ma babu, in dai ba abokin garin karatu ba, kaji dai babansa da ya gan shi da aboki ma zai za su bar gari. Yace in ya tashi zai tafi yawa dokin babansa ciyawa. Yace haka zai tafi. Yace mana yana tafiya yana tilawa na Alƙur'ani. In ya je can yana yanke wa dokin ciyawan da zai riƙa, za su dawo gida tare da shi ko da yake doki ana fito da shi ciyawa. Yace in yaje yana tilawa yana yankan ciyawa. Da yake daman shi tun babansa ya ɗora masa sunnan da kullum sai an yi zo 20. Kullum za a taso daga Bakara A zo a kwana a ƙarshen suratul Tauba, a tashi daga Tauba, a zo a kwana a ƙarshen suratul Ankabuti, sannan washi kullum sai an yi wannan saukan Alƙur'ani. Har mahaifinsa yake ce masa, na ga dai kamar baka son karatu ne, baka son mu riƙa zama muna karatu, baka dawowa da wuri. Sai ce yau dai mu tafi inda kake zuwa yanko dokin nan ciyawa. Suka yi ta tafiya, suka ta tafiya, baban sai gashi can bayan gari yake tafiya, ba wai kiwa ba ne ta sa ba a dawowa ne. Saboda haka sai baban ya sai da doki. Wannan duk ana nuna mutum ya tsaya hidima ita ce babba. Babanka babanka ne, malaminka malaminka ne. Kar a yi wasa. Ko ice ka je ka yi wata ran, an ce akwai wani bawan Allah shi mai kuɗi ne sosai, amma ya haifi wani ɗansa shi ma mai kuɗi. Sai ya zama cewa ɗan baya zuwa saboda shugula sun yi wa ɗan yawa, baya samun zuwa ya zo ya ziyarci baban. Abu yana damun baban, shi kuma baban yana son ɗansa ya albarka, ba wai kuɗin ya dame shi ba, ya samu kuɗin. Sai dai ran nan baban ya ce a zo da shi, ya zo da shi, ya ce wani na fa sha maka wahala, ya kamata a ce duk wata kana kawo mini wani abu, ka faɗi abin da za ka iya kawo mini a wata, ko 1,000 ne. Sai suka yi alƙawari da baban, duk wata zai kawo ban, ko 1,000 ne ko 10,000 ne zai kawo mahaifi. Duk wata, ƙarshen wata kai da kanka kuma za ka kawo mini, ba wai za ka turo ba ne a kawo. Shikenan bayan an tafi, sai baban yake ga abokinsa ce abin da ya sa ne misi haka, ina son ya samu albarka ne, ina son duk ƙarshen wata ya zo ya ga fiska na ya samu albarka in masa addu'a. Saboda ka tsaya wajen abokantaka, wajen kula da yara, ko kuma yara kuma a tsaya, karka ce babana yana da kuɗi, a'a yana ba, nemi wani abu kai ma ka riƙa yi saboda a samu sauƙi a duniya. Allah ya taimake mu. Wala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Ya Rasulullahi, kar yi jayayya da su, sai dai in jayayya ta zama alheri ne, kamar inda ake cewa wala tujadilu ahlal kitabi ko sai dai illa billati ahsan. Da kuma can da yake jadilu bil ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sai dai in irin wannan jayayya ne, ya zama jayayyan na gaskiya ne, ba na wasa ba ne. Wala tastafti fihi minhum ahadan ya Rasulullahi. Kuma akan wannan harka na mutanen Ashabul Kahfi da sauran irin wannan abubuwan ma ba sai ka tafa, sai wani ma ka nemi, ka yi fatawa, wani ka tambayi wani, in ka tambayi wani, kamar aya take wa in kunta fi shakki mimma nazzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una kitaba min qablik.
fas'al
Akwai wani waje da Ubangiji ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kunta fi shakki, in kana shakka to ka tambayi wanda suka karanta Alqur'ani. To amma na cewa aka yi maka wala tastafti, kar ma ka yi wani bincike, kar ka nemi wannan fatawa din minhum ahada, saboda ka samu daga Allah, yanzu kan an samu matsaya. Na'am.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. To, kusan dai wannan abun a nan yanzu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kusan sai Suratul Kahfi nan ne ma wajen magana din. Saboda abin da yake faruwa kamar karatun da muka yi a baya na cewa malaman Yahudawa sun ce wa malamai Qurayshawa ta malaman Larabawa cewa to ku je, saboda su kullun wai neman suke yi su samu wani abun da za su samu a ce an yi wa annabi, an kure manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wajen sun da suka tambayi Yahudawa cewa ku masa tambaya guda uku kamar yadda muka faɗa a farko, amma nan ne wajen da abun maganar take. Masa tambayan wa yasalunaka anir ruh, Sannan ku tambaye shi samarin da suka tafi, suka je suka buya a kogo, suna Ashabul Kahfi. Sannan ku ba mu labarin wani mutumi da ya zaga duniya, shine Zulkarnaini, wato guda uku kenan. Da suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu, ku zo gobe, amma bai ce insha Allah ba, subhanahu bai fi wato bai faɗi insha Allah a cikin fitowa ba, amma dai ya ce akwai ce ku zo gobe. To da goben nan ta yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce insha Allah ba, suka ji goben nan ba, sai da aka yi sati 2 ba yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ba. Sai abin ya zabi annabi. Su kuma Laraba sai abu ya zama kamar tsokana, wato kamar wasa ko istiza, kamar zoliya. Ha, kai ya goben naka ne ba ta yi ba, sallallahu alaihi wasallam, ya goben naka ne ba ta yi ba, har yau goben ba ta yi ba. To sai bayan sati 2, Ubangiji yana so ya koya mana wani duk da mu ake yi. Abin da ka gani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu ake yi. Shi kan ya zo malami ne, komai nashi karantarwa ne. Abin da ka ji an gaya wa manzon Allah, to fa da mu ne ma kai ake yi. Waskur rabbaka, yau Ubangiji kawai sai gashi aya za ta sauka. Bayan sati 2 ba ji ba, za ta kawo waskur, sai waskur rabbaka inda kuma ne ke wa? Ba na bayan bayan.
Fala taqulanna.
Fala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gada illa insha Allah. Yace ya kar faɗi komai, kar ka ce za ka yi komai, ko gobe ko jibi ko kullum, ko me za ka faɗa, kar ka yi ce komai sai ka ce insha Allah. Saboda haka wannan mu aka karantar, ko me za ka yi, ko menene, ka ce insha Allah, insha Allah. Shine shi yana ba mu karatun me wanda ake sayan jaki ne ko? Wani bawan Allah zai je sayi jaki da kuɗinsa, zai tafi, sai ya haɗu da wani, ya ce ina zuwa? Ai za mu je kasuwa ne sayo jaki. Ya ce insha Allah. Ya ce a wani kuma insha Allah, ga kuɗin kuma ga jaki, ka ce sai na ce insha Allah. Sai da ya kama hanya ya tafi, ya kusa wajen, sai kuɗi suka bata. Saboda haka ɗauka ga kuɗin ga jakin da yake Allah bai sha'a ba, haka abu bai ba ko. To saboda haka har ake cewa daga baya da ya gyaru aka ce insha Allah, ina zan ta ina wani ina zaka je? Zan je kasuwa insha Allah. Me zaka je? Zan je sayo jaki insha Allah. Bara komai. Duk wannan ana mana ne da mu ake magana. Komai za mu yi kace insha Allah. Kuma kar ka mai da shi na wasu fa. Ko kai ko sannan kar ka ga abu, ka san abu, ka san ba za ka iya mutum ba, amma duk da haka shi ma in kace insha Allah, insha Allah, amma yi masa bayani. Misali, wane na zo neman taimako a wajen ka, eh wallahi malam yanzu kan ban da hali, amma insha Allah in na samu zan yi maka. Watan kar ka bace akan insha Allah, kai ka san abin ba zai yi ba misali, shi kuma ka bar shi bai fahimta, amma ka fahimta man sai ai koma mai ba sai insha Allah ba ko. To ga ya masa, wane abun nan da kake nema gaskiya fi sabilillah yanzu dai babu shi, amma insha Allah duk lokacin da na samu zan neme ka maka mun ka neme ni. Kaka kwantar masa, kai ka fita, shi ma ya fita. To la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika illa insha Allah. Sai waskur rabbaka idza nasit. Amma duk da haka sai Qur'ani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu ba yi latti ba. Kowane lokaci ka tuna Allah, to ka ce ka tuna Allah ko me ko yaushe ko yanzu. Misali kai abu kafin ka tashi daga waje, na ce zan yi wa wani abu kaza, ko na ce zan yi kaza, baka ce insha Allah, kana tuna ka ce insha Allah. Wannan shi insha Allah ɗin nan, tuna Allah, waskur rabbaka idza nasit, to ya zama wannan kowace iyayen da duk kai mantuwa, malamai suka ce to shedan ne ya mantar da kai. Sai ka dace fa an samu shaytan zikra rabbi isa wa zalihim shaytan fa an samu zikra Allah. Duk dai amma ya san kuma shaytan naskun. Saboda haka daga kaji abu zai faru ko daga kai wani alƙawari, to ka ce insha Allah, ko mai ma za ka yi insha Allah, insha Allah. Muka tuna Allah, kamar yadda malamai suke faɗa, duk lokacin da ka tuna sallah, wa aqimu salati da zikri, duk lokacin da ka tuna sallah, ayi sallah a lokacin da aka tuna. Saboda haka wannan duk abin da ake faɗa ana yi saboda mu ne, Surar nan ta taho tana gaya mana irin girman bayin Allah, girman waliyai, wanda surar nan kamar yadda shi yake ya faɗa, sura ta baya a wajen wannan surar tana magana ne akan waliyan Allah. Ka ji abun da hankali ba zai kama ba. Yaya za a yi a ce mutane sun shiga kogo shekara 300, ba su ci komai ba, ba sha komai ba, amma kuma ga suna a raye? A'a, duk dai duk abin da zai zamo na karibul ada, abin da ba a saba ba, dama shi karibul ada shi karama, abin da shi yake faɗa kudura ce da Allah. Allah yana iya yayi komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Komai Allah yana iya yi. To cikin wannan kudura ne ya turo mana annabawa, suna zuwa suna yi mana mu'jiza. A cikinta ya kawo karama ta waliyai bayan Allah ke. Allah ya yarda da su. Duk wani wanda ya ce maka a waliyai ba ya san wali, a akwai su bayan Allah, akwai alamomin su. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kuma su waliyai yawanci dama shi wali kamar yadda shi yake faɗa a koye yake, su suna cikin kayan uniform ne na ba sa sa uniform, su kamar SSS suke a cikin gwamnati. To wannan kuma shi ne ya jawo cewa ka girmama ɗan adam ko yaya yake da kai, saboda baka san sirrinsa tsakaninsa da Allah ba. Kar ka walakanta mutum, shi ne ake faɗa ɗin wai, saboda baka san shi wakila wani babban waliyin Allah ne, kai baka sani ba. Suna cewa da yawa wanda aka san su a sama amma a ƙasa ba a san su ba. Kuma waliyin nan wani bai san ma haka ba ne tsakaninsa da Allah. Wannan ne yake jawa cewa ka girmama ɗan adam duk inda ka gan shi, ka ba shi girman sa ɗan adam. Allah ya halicce shi, kar ka taɓa shi. Shi ne ya zama mu kaman ma wajibi ne, faɗa ne a cikin mutijjanawa. Shehu Tijjani ce banda yuzi ba su ba da banda cutar junanmu, mu kyautata wa junanmu. Duk abin da ya faru ya zama cewa kai ne ka san wani mutumin kirki ne, wataƙila shaidan ne ko wani abu ya faru, Allah ya sauke kaya da shi. Ko menene kuma ko ma me haka Allah ya yi, amma dai wanke zuciyarka ya tsakaninka da kowane bawan Allah, saboda Allah da ya halicce shi, kana girmama shi, kana ganin girmansa. In wani abu ma ya yi maka, ka yafe shi. Ka duba girman Allah a jikinsa, don baka san wani irin sirrin Allah ba ne a jikin shi. Wannan dama ya nuna mana girman mutane, girman mutanen Allah, bayin Allah da musu hidima. Kuma wata ran wani malamin mu ya zo, muka tafi da shi gidan shugaban kasa na wannan zamani, mataimakin shugaban kasa ne, akwai wani yaron sa muna wasa da shi. Sai ya ga muna ɗaukar takalmi, ba ma takalmi a kafan mu, muna bin shi shek ɗin yadda dai muka yadda aka saba bin ladabi, muna bin sa akar muka je ya zauna a kujera, muka zauna a ƙasa, aka shirya aka yi ta, aka zo wajen official zama ne, kowa ya ce mana kowa ya zauna a kujera, muka zauna. Da muka fito sai wannan ta ko kuma Ibrahim, wai ya kuke abu kamar kuna bauta shi? Tace wace maka mu wani irin me bauta kuma ana girmamawa? Yace to kai ina ganin karin da duk oga zai zo masallaci, kai takalma sa a jihu ma kake sawa. Ka gane, in ogan nasa zai je masallaci, shi takalman ogan ba wai na ɗiba ba ne ya shiga da su, a jihunsa yake shiga da su masallaci. Wai saboda me? Wai fa yana neman yardan ogan ne ko ogan ya bashi wani abu. To ni kuma wanda nake bi, wanda Allah Ubangiji bana wata bi sabila man anaba ilayya ne. Ni Allah ne ta mini in bi malamai, in bi waliyan Allah. To haka ni a wajen Allah nake neman abin da duk nake nema. Allah nan mai bayarwa, yanzu shi zai ta ɗaukan wannan takalman a banza in Allah bai yi mai gidan ya masa hidima ba zai masa, ko zai masa? To me yasa zai ci mana mu me yasa muke bin malaman muna musu? Shi me yasa shi fa yana yi ne don ya samu duniya, ni kuma yana yi ne don ya samu lahira. Waye ya fi riba kenan?
Neman lahira.
Don shi in ya tabbata wa gan ba zai ba wani ɗaukan takalmi ma zai yi, amma shi ma yana kana bin sa ne kana masa hidima don duniya. To mu kuma muna bin malaman mu ne muna musu hidima don Allah, saboda annabi ne ya ce mu girmama su, kuma ba ma wuce ka'ida. Duk abin da kaji ana faɗa akan shehunan mu kawai ana faɗa ne, ana ture ka daga gare mu ne don kar ka zo ka samu alherin mu, ka samu alherin da yake tare da mu. Yanzu waye zai duba, alhamdulillah, a ce kawai maulan mu shek dan adam ne, an san dan adam ne, Amma wani halaye ne cikin halayensa zaka zo wanda yake fita, wanda yake zahiri, wanda zaka ce Allah baya tare da shi? Har da baɗini. Saboda mu yanzu wataƙila mu da shehi ya haifa ɗin, to kila yi maraban mu da ƴan uwa su ba su iya shiga can cikin gida, amma mu har cikin gida muna shiga. Shehi komai tsakaninka da shi, komai kusancinsa da shi, in ya ji ka taɓa abin da Allah ya hana, ba za ku daidaita da shi ba. Kuma ko a gida ne, in dai ka taɓa sunnan manzo Allah ko kai wani abin da Allah ya hana, ko kai waye, shehi zai fushi da kai akan wannan abu. Hatta irin malaman, wani lokaci aka samu mata irin masu tafiya ɗin nan, shehunai, 'ya'yan shehunai sun fito tafiya misali, in suka zo wajen shehi, shehi abin da ke fara tambaya a cikin masu rakiya, Allah sa akwai muharrami sosai? In babu, ya ce to a shirya mata kuɗin mota, ya samu wani cikin almajiran shi ya ce ya bi ta, ya kai ta har inda ya koma gida, a je gida, a je gida. Saboda ka shehi baya wasa, ba sa wasa akan taɓa sunnan manzon Allah. Alhaji su ne fa malamanmu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu me ya ce? Ai cewa yi duk wanda yake halalta haram, duk mutumin da kuka ga baya yana alfasha, yana halalta haram, yana irin abubuwa, baya sallah, baya wa, ya ce shi almajiri na ne. Shehu ya ce ana bari'un minhu. Kowaye shi, in dai mutum ga yana wasa da addini, ni ba ruwana da shi. Shine fa malamin mu. Sannan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala, babban shehin mu, ya ce duk abin da kuka ji na an ce ni na faɗa, to a duba Qur'ani da hadisi. In abin da na faɗa nan ya wafaka abin da Qur'ani da hadisi ya faɗa, ya ce ni ne. Yace in ko bai wafaka ba, ku zubar da nawa, ku kama Qur'ani da hadisi. Saboda haka duk masu magana suna magana ne har malamai suka riƙe suke ba da ɗariƙun sufaye a karatunmu na gaba. Saboda haka su ne shugabanninmu, su ne iyayenmu. Ba yanzu wata muna magana da wani cikin mutanenmu, sai ke cewa irin mutanen nan ba sa salawa da daddare, kuma zai subu'insa da safe. Shehu Ibrahim kuma har ya bar duniya sai da ya gama subu'insa ma shi ran Juma'a ba a wasa da ita. Muna tafiya da wani wata ran a cikin jirgi muka haɗu, sai ce na za na ce zan je Kaolack wajen shehi. Ya ce a lokacin babanmu yana ambassador ko a London ne, in za mu yi hutu wajensa yake kai mu. Ya ce wallahi baban nan, ina ji kamar akwai Gana a jikin shi. Ya ce wallahi baban nan tun muna zuwa da kansa yana zuwa masallaci da kafansa sallah asuba, sai ya riga liman zuwa, da yake shi ba shi yake kamsa salawati ba, zai riga limamin zuwa ya zauna a masallaci yana jiran liman ya zo. Ya ce baban nan bai taɓa, ya ce wata yake yi, amma bai taɓa yi wata bai ga Shehu Ibrahim ya zo masallaci ba, sallan da baya zuwa radiyallahu anhu. Har ya zama baya iya zuwa, tsufa ya zama da mota ake kai shi. To su fa su ne fa irin shugabannin namu fa. Ga shehi namu ne, Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Har yanzu, har kwanansa su ƙarshen kwanakinsa, ba za a yi sallah ba in an kira sallah sai an ji an ce masa an kira sallah. In yana da alola a gyara shi a kujera a yi sallah, in ba a shirya ba a ce mana a jira, ce ya ce a jira za a shirya. Da haka har aka bar duniya. To kai me gadaranka? Wayannan ne shugabanninka, me gadaranka na rashin tsayawa akan ibada, rashin tsayawa akan sallah? To wayannan su ne iyaye, su ne malamanmu, su ne tafiyanmu da muke yi. Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka baka da hujja a cikin wannan harka, baka da hujja ka tsaya kana wasa da ibada. In dai ka bi su, ka bi su sau da ƙafa. Sannan bugan da muka yi, kar ka yi wasa da iyayenka. Ko mai biloniyan babanka, yi ƙoƙari a sati ko wata ne, ko wata kana dan zama yana ya baka, in ya so a cikin wanda ya baka ma ka dan zare ka ce, "Baba, da Allah ga wannan abin addu'a." Eh mana, in baka da hanyar samu sai in ya baka din. Wanda dai don ka taimaki kanka, ka taimaki zuriyanka. Amma kar ka bar kuma yaranka wai ka ce zamani, yaro ya ta a kai ka masa fada saboda ya samu albarka, kuma ba zai zama cikin wanda in ka mutu kana cikin wayanda ake neman cewa sadaka jariya ka bar da mai albarka wanda zai maka addu'a. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wazkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada.
Sai ya ce, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanzu kam an gama, amma ku bari asa rabbi an yahdiyani a cikin wannan al'amuran gaba ɗaya da maganganun da wayancan mutanen Kahfi, wayancan wanda suka yi biyar, suka yi shida da sauransu, da wannan din, insha Allah Ubangiji zai kai ni mafita inda za wata magana na ƙarshe.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. An gama maganar su yanzu, an faɗi yawan su, an yi komai, to yanzu kuma za a faɗi adadin zaman da suka yi a cikin kogo din. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. A sun zauna a cikin kogo 300, shekara 300, وازدادوا تسعا. Wata in shekara 300 irin na Bature ne, to cap cap shekara 300 ne za su cika. Amma in shekaru ne irin namu na kamariya, shi shekara 300 ne da shekara 9. Saboda duk shekara 30 a cikin shekarun kamariya za a samu ƙarin shekara 1. Kaga duk shekara 100 tana da shekara 3 kenan. Shekara 300 a ƙasa akwai shekara 9 kenan. Saboda haka zaman da suka yi, yadda Ƙur'ani ya faɗa, shekara 300 suka zauna ba ci ba sha da shekara 9. Wanda aka zo aka gansu, aka same su da jikinsu da komai, illa dai faratu faratu da gashi duk sun ƙaru sun yawa saboda ba a gyaggyara su ba. Saboda haka 300 سنين وازدادوا تسعا, zaman da Ashabul Kahfi suka yi a cikin kogo shekara 300 ne da ƙarin shekara 9.
قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لكم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. To, duk da dai gashi an gama kuma, amma kuma har yanzu, قل الله أعلم بما لبثوا, Allahu a'lamu bi, an koma ne, Allah ne dai kan, قل أعلم abitu ma, wato Allahu a'lamu bi ma labisu, wato Allah dai shine dai masani. قل الله أعلم بما لبثوا, Ubangiji shi gane, أأنتم أعلم أم الله? Ubangiji shi kadai ya san zaman da aka yi ne, amma dai yanzu an farfada. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض. Allah shine masani abin da yake tafiya sama da ƙasa. Gaibu ne wanda Allah shi kadai ya sani. A cikinsu akwai wancan surar da take gaya mana, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق، يا أيها الناس واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ko ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، ولا تغرنكم الحياة الدنيا، إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. Wato gaibu, gaibu samawat, akwai gaibu wanda shi kamar yadda wanda ayat take faɗa ɗin shine Allah shi, إن الله عنده علم الساعة, ba wanda ya san lokacin tashin alkiyama sai Allah ne ya san wannan. Wa yunazzilul gais, duk da waɗansu suna yin magana su ce ruwa zai sauka can, zai za su faɗa kuma ruwa ya ƙi sauka. To da Allah ne ka san kaɗai ya san lokacin da ruwa yake sauka ko. Wa ya'lamu ma fil arham, sai abin da yake cikin mahaifa na mace, duk da za a duba tura a sa scanning a yi waye waye, amma kuma ana iya yin scanning a ƙarshe abu ya fito ba wanda aka faɗa ba ko. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Kamar yanzu ma nan muna yaye gobe, ba kowa dai zai ci Allah kai mu gobe ga abin da kai niyan yi, amma baka tabbatar za a yi ko ba za a yi ba. Ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba ta san me za ta yi gobe ba, za ta samu. Ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Haka kuma ba kowace rai ba ta san ina za ta mutu ba. Allah za duk inda za mu mutu, mutu da imani.
آمين.
له غيب.
Lahu ghaibu samawati wal ard, absir bihi wa asmi. Absir bihi wa asmi. Allah yana jin duk abin da yake faruwa. Komai kankantar shi ne kita yana jin tafiyan kiyashi ne ko motsin kiyashi a gidan. Watan babu abin da zai ɓoye wa Allah. Amma fa ba irin naka ba. Absir, kaga kai sai da ido za ka gani ko? Kuma idan naka in aka shiga cikin duhu ma kaga ba gashi yana buɗe din zaka gani saboda ba haske. Saboda haka Allah ba irin wannan ganin ba ne na Allah, iri ne irin nashi na Allah. Absir, subhanallah. Haka kuma komai ake yana ji, ba abun da zai ɓoye wa Allah, ba abun da zaka ɓoye mishi. Wala nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
ما لهم من دونه من ولي.
Ma lahum min dunihi min wali. Haka su kuma mutanen nan na samu kafir ba su da wata madogara, wata majibincin su Allah. Allah ne mai mu ma dukan mu ba mu da wata mafita, ba mu da wani wali, ba mu da wani inda za mu sa, inda za mu kama. La manja wala malja illa ilayhi. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Sannan duk abin nan da ake faɗa, ko gaji in abu zai yi wasu wata komai ba zai yi ba. Misali, ko mutum shi Ubangiji, wata ba wanda yake taimaka, ba wani wanda yake sharika da Allah a cikin rayuwar shi gaba ɗaya, ko ya taimaka wa Allah ko wani abu, babu. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Cikin hukuncin Allah babu wani wanda zai shariki da Allah akan wannan, akan halittunsa gaba ɗaya. Allah shine Allah, Allah shine mai komai, shine mai kowa, shine mai jibincin al'amarinmu, shine mai jinmu.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
واتل ما أوحي إليك من الكتاب، واتل ما أوحي إليك، واتل إليك،
من كتاب ربك. واتل ما أوحي إليك.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. To, ya Rasulullahi, واتل ما أوحي إليك من الكتاب, karanta littafin Allah.
صلى الله عليه وسلم.
To kaga mu ana kiran mu mu karanta littafin Allah, mu yi shi saboda ibada, mu yi shi saboda kusantar Allah. Saboda haka kar ka yi wasa da Alƙur'ani, jama'a. Babban abun kunya ne a gare ka ɗan adam musulmi, kana kiran kanka musulmi, a buɗe Alƙur'ani da larabci, da larabci ka ce ba za ka iya karanta ba, baka da hujja a gaban Allah ranar lahira. Sai an rubuta maka da turanci, wanda turancin ma ba za ka iya karantawa. To wannan babban hujja ne a gare mu, jama'a. Muna wasa, gaskiya muna yin wasa da harkar Alƙur'ani. Da yawa muka je muka yi saukan su, sai mutum ya ce maka ya shiga, ai na yi saukan su, na shiga duniya. Wani sai ya shekara bai duba Alƙur'ani ba, sai a sallah ne kawai zai karanta Alƙur'ani. Haba dan adam, haba bawan Allah. Ai gara ko aya aya ne ka riƙa karanta a rana, yanzu wani an je sauke Alƙur'ani ne. Saboda ka ba a da hujja dan Allah jama'a. Sa Alƙur'ani a gaba. In baka iya ba, ka nemi wanda shine babban makaminmu. Shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, rabi yana hannun Allah, rabi yana hannun duk wani. Ya ce in mun riƙe shi mun manta masa kafi, ya ce in mun riƙe shi har abada ba za mu ɓata ba. Ina za mu ɓata? Mun kama abin da Allah ya riƙe mana. Ko da haka ba uzuri ba ne ga kowane ɗan adam, kowaye, wallahi ba uzuri ba ne ma dan Allah annabi. Ai ƙoƙari a karanta Alƙur'ani. In baka iya ba, ka ɗauko malami ya zo gidanka da safe in ka ga dama, ko weekend daidai a karanta Alƙur'anin nan. Ka ji faladan mai Alƙur'ani. Kowane harafi lada 10 aka ce ko? To, Ubangiji yana ninkawa mai koyon Ƙur'ani. Saboda aka ce mai cewa bisi, bisi, bis, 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 bismi, ladansa ya fi wanda ce bismillahir rahmanir rahim. Ya mana, wanda a kwaɗaita ma san karatu din. Daga baka da hujja, ka je malami yana ce ba sin mi'ara, ba da kisra a ɗaure nan da minja da mi'ara. Ka gane? A ce me kenan? Ya ce bismi. Aha.
Kana iya karanta kowane littafi na duniya na ƙaryar banza, anytime kana iya barin duniya, Alƙur'ani ba za ka karanta shi ba kuma na tafiya kana jin daɗi. A'udhu billahi, ai babban talauci kenan, babban masifa kenan. Ko da dan Allah kar kuma a riƙa cewa wani mutum ya ce a'a, ko masallatai, masallatan mu a taimaka mana, ko masallatai, ko an yi sallar asuba sai a samu wani kuma ya ce to jama'a bismillah a zauna, ko a riƙa yin kowa na karanta kuma yana karantawa ana amsawa, akalla a rana a karanta izu ɗaya. To kaga an yi wata 2 an yi saukan Alƙur'ani, a yi sadaka, a roƙi Allah kuma duk abun da za a yi kamun ka fita, wallahi ka karanta Alƙur'ani in ka fita, Allah da Allah zai kiyaye ka. In wani abu ma kake nema, Allah zai yassare maka abun. Ai Allah shine mai komai. Walau annahum amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Ai in suka yi imani, suka ji tsoro na, suka bi abin da nake so, ai komai ma zai musu sauƙi a rayuwa. To shedan da yake yana mantar da mu, shi ke mantar da mu, shi ke hana mu da babban maki mu kenan. Ba mu da maki a duniya irin shedan. Shi ke mantar da mu, ya nuna mana Qur'ani ba komai ba ne, wani abu ne komai. To menene komai in ba Alqur'anin ba? To ka mun ka fita, yi ƙoƙari a dan karanta izu 1, izu 2, ko a masallacin malam a riƙa mana karatu muna amsawa, ayi addu'a, to kowa Allah ya bai sa'a. Wanda duk ya fita shikenan, rannan ko mutuwa kai, insha Allah aljanna za ka samu, saboda kai karatu Alqur'ani ba wasa ba ne. Shi ne wallahi mantar da mu. Saboda haka da Allah jama'a, kun ji ne manzo Allah sai Ubangiji na ci masa watlu Watlu ma uhiya ilayka min alkitabi.
ما أوحي إليك.
A can yana cewa aqimis sala a wancan aya. Wannan kuma watlu ma uhiya ilayka min alkitabi.
من كتاب
Min kitab, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimati. Wannan Alqur'ani la mubaddila li kalimati, shi baya canji. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya kiyaye Alƙur'ani. Yasa makiya addini sun yi sun yi su yi ƙari, sun yi sun yi su yi ragi, su buga can su buga nan, Alƙur'ani ya fi ƙarfin su. Shine kadai yanzu yake tun shekara 1000 nan na manzon Allah har yanzu shine in ka tada sahabi sai dai wajen karantarwan, wajen me yake cewa qurra ɗin nan, sai dai khilaful qira'a, amma in ka biya masa sai lalle zamanin annabi ma haka muke karantawa. Shine kawai da shi kadai ne time da ba ƙari. Mun gode wa Allah da Allah ya bar mana shi.
ولن تجد من دونه
Walan tajida min dunihi multahada. Wallahi in dai ba Alqur'ani ba ka kama, babu da abun da za mu kama mu riƙe in ba Alqur'ani.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
واصبر نفسك.
Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu.
ولا
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. To kaji kuma da za a zo magana kenan. Ubangiji ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Annabi ake gayawa Sallallahu alaihi wasallam, da kuma mu ake karatu.
صلى الله عليه وسلم.
Ya Rasulullahi, Ubangiji kai haƙuri, wasbir nafsaka, kai haƙuri, ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wa'annan mutanen nan da suke zikirin Allah dare da rana, da safe da yamma. Me suke so? Yuriduna wajhahu. Su suna karatun nan ne a suna wannan ibadar nasu ne dare da rana kawai saboda neman ƙofar Allah, yaddan Allah, wato suna neman Allah. Saboda akwai da yawa wanda Qur'ani ya kawo mana labarin su, masu ne masu yin abubuwa, amma kuma a cikin su kowa da abin da yake buƙata ko.
فمن الناس
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ko?
ومن الناس من يشري.
Man yashri nafsahu ibtigha'a mardati Allah wallahu ra'ufun bil ibad. Akwai wayanda su kowa da buƙatar shi. Shi wannan ya ce Allah ni abin da nake nema duniya kawai nake so. Babu kawai ni duniya kawai nake so. Bayan da wani buƙata da lahira. Duk abun da zai yi in ma me zai ni dai Allah ba ni duniya, ni dai Allah ba ni duniya, ni dai Allah ba ni duniya. To su wayannan a sun wuce wajen, ba duniya suke so ba. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati.
Sai kuma na biyunsu, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shi kuma ya ce Allah, ni dai ina yi, amma ina son ka bani duniya, ka bani lahira. Sai wancan, wa min nas man yashrasu ibtiga mardatillahi, shi kuma ina yi ne wa ridwanu min Allah akbar, shi kuma yana nema, shi kuma shi yardan Allah yake so, yana neman yardan Allah ne. To su wayannan suna yin zikirin ne saboda girman Allah, saboda neman Allah. Wajen Allah ko? Mene yake cewa? Wasbir nafsaka ma allazina yad'una bil ghadati wal ashi yuriduna wajha Allah. Su kawai saboda Allah suke suna neman Allah. San fadan Allah direct.
Wala ta'du.
Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya ko? Kar ka sa, kar ka ɗauke, ka sa, wata kar ka ɗauke fiska daga gare su, ka koma wajen wannan ya zo ne, akwai manya-manyan Qurayshawa, kamar dai su wayancan cikin wayanda suke mutanen kirki din, malami irin Adu Sufa din, irin su Bilal da irin su. To su wannan sai su ne manya a Makka. Cewa suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina son shi, kuna son mu shiga addinin kan nan, amma matsala wayannan talakawa, wayanda kallon kayan su bai da kyau, kayan su datti, wari wane ne, kullum suna tare da kai, mu wannan ne kawai ya hana mu shiga addini, shi yasa ba mu son mu zo wajen ka. Amma da za ka dan gaba kawar da su, mu za mu zo mu zauna da kai har mu yi imani. To shine Allah ya saukar da wannan aya din cewa a'a, ka riƙe wa'annan din.
Wala tuti man aghfalna qalbahu.
Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wala tuti man aghfalna qalbahu. Yace wanda ya zo ya kawo maka wannan magana, ai wani ne wanda mun cire watan zuciyarsa ba harkar Allah, me kuke cewa da Hausa? Watan an ɗauke hankalinsu akan Allah, ya kawar da shi, mun ya juyar da shi da akan ambatan Allah. Mun ya sha zikirin Rahman kai da wuce shaytan kuma da karin mun nara da zikiri ko? Watan Allah ya ci ba sa tunanin Allah. Kuma wannan magana ma ta yi ko sun yi sa ne saboda yaudara. Don Allah shi ne ya san za su yi imani, kuma kaga Allah ya faɗi haka, ta yi za su zo ko su a kori bayan Allah ba a yi musu ba, kuma shi bai imani kuma misali. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai shi kamar yadda shi yake faɗa, yana son ƙarami ya shiga addini bare manya. Yana son a ce ga sarakunan, ga masu kuɗin, ga manyan su ma su shiga addini, su ma yana taya su murna, saboda zai ƙara masa daɗi cewa kowa ma ya yi imani da addini shi. Amma ba wai zai je ba ne saboda yuridu zinatal hayatid duniya din. A'a, su babu abin da suke so sai harkar su mutanen duniya ne. Mun na qalbahu an zikrina. Allah ya ce mun kawar da shi daga ambaton mu. Wattaba'a hawahu fatarda ko?
Wattaba'a hawa wa kana amruhu.
Wattaba'a hawa. Wato sai bi son zuciyar shi. Wa kana amruhu da wannan shi harkar sa ai halaka ne ma kawai. Ba wanda za a saurare su ba ne. A wannan wajen shine malamai shehunai suka kawo askaru, suka kawo wuridin sufawa. Annabi ne fa, sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce ka yi haƙuri, ka zauna cikin waɗanda suke zikiri safe da yamma. Ko? To, yanzu irin wannan zamani da muke ciki, kamar da muka faɗa a kwanan baya cewa zamani ne wanda ko a ina kake ma zunubin wahala kamar binka take yi. Ko? To sai suka duba mana me za su taimake mu da shi. Tun daga annabi ma sai suka ba mu, me suka ba mu? Yanzu ba muna yin lazimi safe da yamma ba a ɗariƙar Tijjaniya? A nan Shehu Tijjani ya samo, ya ce ni kuma irin ba almajirai na su zama cikin waɗannan mutanen da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri ya riƙa zama da su. Yasa kana ɗariƙar Tijjaniya kana da lazimi safe da yamma. Kaji dai Annabi ma an ce masa ya yi haƙuri ya haɗa kai da waɗannan. To kai kuma meye dabaranka? Yasa suka taimake mu. To in ka zo kuma cewa a rabu da talakawa saboda warinsu ko da sauransu, su kuma su ne ‘yan gatan Allah. Misali kamar yanzu abubuwan da suke faruwa Akan harkan almajirci a Najeriya. Ana koransu, ana hana su karatunsu, a kama su a can, a hana su. Wai su don me za ka hana su baransu? Shehi yana faɗa mana cewa ku bar su, suna ƙatullahi ne da kuma aya ko? Da su ba ma baran ma shi, baran ma ba jariya suke zuwa ba. Wajen nan ne cikin talakawa suke yawo, suke ɗan karɓar sadakan nasu ko? Sannan naqatullahi ne lakum aya. Shehi yana jan kunne ne cewa wannan fasu kamar wannan naka ta Annabi Salihu na haka almajiri fa yake tafiya. Fazaruha takul fi ardillahi. Gabar almajiri kawai ya ci a cikin gonar Allah. Don wallahi in ka taba shi kai ka san bala'in da zaka zo ka shiga. Da yawa waɗanda suka yi ta yin wayannan abubuwan na taɓa almajirai. Yanzu ga alƙur'anin almajircin ya ƙaru ko bai ƙaru ba jama'a? Ba da ana ta yi ba? Wayanda suka kama almajiran ko yau ina suke? Eh mana. Shi shaida man lokacin yana gaya musu ne, yana faɗa ne cewa a'a ba, ku kiyaye kanku ba, ku bari ba, mutanen Allah ne, kar ku taɓa da bala'in da zai zo ya same ku, shi nake ji muku tausayi, amma su ba su da matsala. An ɗauke su a mota, an kukkulle makarantu, an sa musu tear gas, wai me, wai almajirai. Kai, wannan duk Allah ya jarraba, Allah ma ɗora masa, ai ba bai ga komai ma, ko waye ko ba su ga komai ba. Eh mana, yanzu ba gashi an gama ba, ko ba gama ba? Har yanzu almajiran nan namu ba mu samu wanda zai gida, har yanzu in ka je ƙofar gidanmu ga suna kan kwalta, suna kwance. Eh mana, ko wanda aka kama nan karuwa ma suka yi jama'a. Ka je yanzu layi. Ina ba mu samu wanda har yanzu wanda zai sayi gida, an ya fara gini dai bai karasa ba. Misali wa ake faɗa. Mu gashi almajirtin ya karu, dattin ya karu. Kai kuma da kake jin daɗin kuma yanzu kuma ka kuma ƙarƙashin waɗansu ana can cikin masifa kuma sai Allah, sai yanda ta yi. To haka mutane su ji tsoron Allah, a kiyaye wa Allah jama'an shi, a kiyaye wa Allah jama'an shi. Allah ya taimake mu. Allah ya saka wa shi da alheri.
Wa kana amruhu furta. Wa kana amruhu furta.
Wa kana amruhu Furta.
furta.
Shi wanda shi amruhu furtan, wato wannan mutumin da yake kira da irin wayannan abubuwan nashi na cewa a rabu da almajirai, a rabu da talakawa, su za su zo masu kuɗi. Abu da al'amarin su ya wuce iyaka. Wannan halaka ne kawai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya saka wa shi da alheri.
Amin.
Ya mana kwanan shi. Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi mana dukkan masifa. Duk abin da Allah ya san za mu yi mu samu alheri, Allah ya haɗa mu da shi. Duk abin da Allah ya san zai raba mu da shi, Allah ya raba mu da abu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana albarkan shehi. Allah ya ƙara mana albarkan halin da muke ciki yanzu. Allah ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya cikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu da shehunan shehunanmu. Allah ya saka musu da alheri. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Sayyidi Muhammad.